المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتاسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تدعوها وكان الله على كل شيء قديرا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالينا أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحصنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أما بعد, ‘Yan uwa musulmi na cikin wannan gari na Sabon Use da kuma baƙi waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon halartar wannan gari mai albarka, muna miƙa sallama ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah mai girma da ɗaukaka bisa ga ƙaddarawarsa da ikonsa ya ba mu ikon halartar wannan anguwa a cikin wannan gari domin gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma sakamakon dalilin munasaba ta aure da aka ɗaura. Muna fatan Allah ya ba su zaman lafiya. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka san shi Alƙur'ani yana da ayyuka wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo Alƙur'ani ne domin dama a gargaɗi al'umma domin su aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su su aikata, sannan kuma su bar abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake umarta su da su bari, su ƙaurace wa dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Saboda dama shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ne ya ƙara jaddada da'awa ta manzanni da suka gabata, domin kuma ya zamanto al'umma kar su je su kafa wata hujja a wajen Allah subhanahu wata'ala su ce ma ja'ana min bashiratin min bashirin wala nazir, faqad ja'akum bashirun wa nazir. Shi Alƙur'ani littafi ne wanda ya game duniya, kuma wanda ya ratso gugga gaggagaggan arna waɗanda suka kara da Alƙur'ani, suka ce Alƙur'ani ba zai je ko ina ba, kuma ba a isa a yi da'awar Alƙur'ani ba, ba a isa a yi musulunci ba, Annabi Muhammad bai isa ba. Aka kore shi daga cikin garin Makka, aka ce ya fita ya bar garin saboda yana gurɓata al'umma, yana lalata mutane, ko yana kawo shubha a cikin al'umma. Na farko an yi mitin guda uku, ko dai a ɗaure shi, ko a kashe shi, ko kuma a kore shi.
Idan muka je cikin Suratul Anfal, Allah subhanahu wataala ya gaya mana, ya ce wa iz yamkuru bika alladhina kafaru.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Haka.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah ya ce wa iz, tina lokacin da yamkuru bika alladhina kafaru, kafirai suke shirya makirci a kanka, suna kulle-kulle, shine abin da suke kullawa. Ga mitin din, suna yin mitin din, amma da yake Allah alimul gaibi ne, Allah ya ɗauko maganar yake karantawa Annabi Muhammad, gashi mu ma mun zo mun samu. Suka ce li yusbituka, ko dai a ɗaure ka kai Annabi Muhammad, a samu wani gidan yari a je a aje ka kawai, aw yaqtuluka, ko kuma a kashe ka. Waɗannan suka kawo shawara, suka ce a ɗaure shi. Aka ce ai gwamnati ce mai tafiya, wata rana za a iya belinsa ko kuma a je wani mai mulkin ya sake shi. Yanzu yadda za a yi, au ya qatuluka, ko kuma a kashe ka, a kashe shi kawai. Suka ce a ai yana da dangi, yana da ƴan uwa da iyaye, idan aka kashe musu ɗan uwa ba za su bari ba, ba zai yi a kashe shi ba. Suka ce to au yukhrijuka, kawai a fitar da shi. To fitar korar ita ce wacce ta tabbata. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewar illa tansuruhu, a cikin Suratul Tauba ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين.
Haka yake gwani.
إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce illa tansuruhu, idan ku mutane mumine na yanzu ba ku taimake shi ba, ba ku taimaki Annabi Muhammad wajen isar da saƙon Allah ba. Dama Allah subhanahu wataala cikin ɗa'a da ya ce aiwa Annabi Muhammad, duka za mu biyo ɗaya bayan ɗaya mu gane wai me ake nufi da ɗa'a. Ka san malaman nan masu shubuha, malaman nan da suke ce ba su yadda ai addinin Musulunci da Alƙur'ani shi kaɗai ba, suna nan kullum so suke sai sun je sun ƙwaƙulo wani aibu ko su ƙwaƙulo wani abu da suke nuna gazawa ta Alƙur'ani. Kullum su babban burin su a ce Alƙur'ani ya gaza, malaman su ne za su taimaka wa Alƙur'ani wajen bayanin Alƙur'ani. To Allah subhanahu wataala ya ce idan ba ku taimaki Annabi Muhammad ba, faqad nasarahu Allah, haqiqa Allah ya taimake shi a wani lokaci. Sai Allah ya ce iz akhrajahu alladhina kafaru, a lokacin da kafirai suka fitar da shi Annabi Muhammad din, shine can da Allah ya ce aw yukhrijuka, ko kuma a fitar da kai. Kaga ashe fitarwar ita ce ta tabbata, domin gashi Allah ya faɗa an fitar da manzon Allah, gashi ya fito ya baro garin su. A lokacin ma Allah ya ce sani yasnani, yana na biyun biyu, su biyu kenan. Iz yaqulu li sahibihi, lokacin da yake gayawa sahabinsa, abokinsa da suke tare da shi, wannan na biyun kenan. Bayan Annabi Muhammad akwai abokin tafiyarsa na biyu, yake gaya mai cewar la tahzan, kar kai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, lalle Allah yana tare da mu. Ashe lokacin da, menene dalilin da yasa ƴan uwa muka kawo wannan maganar cewar makirci da ake shiryawa Alƙur'ani ko kuma wasu abubuwa da suke tambaya? Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewar yas'aluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء.
Na'am.
فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم.
Haka.
ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
A haƙiƙa. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yas'aluka ahlul kitabi, ahlul kitabi suna tambayar ka an tunazzala alaihim kitaban, an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i, cewar wai ka saukar musu da wani littafi wanda ba Qur'ani ba, ka saukar musu da shi daga sama. Sai Allah ya ce idan suna ma wannan tambayar, to faqad sa'alu Musa akbara min zalika, sun tambayi Annabi Musa abin da yafi girma akan wannan tambayar da suke maka. Shine me suke cewa? Faqalu, suka ce arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah a sarari. Sai ka gwada mana Allah a sarari sannan za mu imani mu yadda kai manzo ne. Kenan yanzu ya kai dan uwa, Dalilin da yasa duk muka kawo waɗannan ayoyi da waɗannan bayanat da muka kawo shine ka ƙara kwantar da hankalinka. Duk lokacin da ka ji wani mai ƙalubale yana ƙalubale cewa babu kaza cikin Ƙur'ani, ka biye mai, to wallahi za ka yi asarar imaninka. Saboda me? Tunda Alƙur'ani ya zo aka fara da'awa da shi suke caccaka, ana kawo hujja, ana kawo dalilai, sun yadda? Ba su yadda ba. Ashe kaga yanzu wai dan mutum ya zo ya tuhume ka, ya ce ina kaza cikin Ƙur'ani, yana tambayar abu kaza, ko yana cewa duk duniya babu wanda ya isa ya kawo abu kaza cikin Qur'ani, sai ka ce gaskiya ya faɗa, kuma ka yarda da shi, ka bar Qur'ani, to kayi asarar imaninka. Kaga dai ga manzon Allah, ga Qur'anin fa yana karanta mutane, amma tuhumarsa suke ya kawo wani littafin ba Qur'ani ba. Suna tuhumar manzon Allah ya kawo wani littafin wanda ba Qur'anin ba. Sun ƙara faɗar wannan a dai cikin suratu Yunus. Idan ka je, Allah ya subhanahu wataala ya ce: wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana bi
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله.
قل ما
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah subhanahu wataala ya ce: wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, a duk lokacin da kake karanta musu ayoyinmu a bayyane, qala allazina la yarjuna liqa'ana, faɗar waɗanda ba sa kwaɗayin haɗuwa da mu lami lafiya, Allah ya ce suna cewa i'ti bi qur'anin, ka zo mana da wani abin karatu gaira haza, bayan wannan, gairi haza, wanda ba wannan ba. Ga Qur'anin fa a hannun manzon Allah, yana sunkutukum yana karanta musu, yana nuna musu dokoki a cikin Alƙur'anin, amma su ba su yadda da wannan Qur'anin ba, so suke ya kawo wani littafin daban wanda ba Qur'ani ba. Kaga in yadda, idan da a ce wani hukunci ne da ba za a yadda da shi cikin Qur'ani ba zai sa a aje Qur'ani, to ga waɗannan su sun ce su kutukum Qur'anin ne ma ba su yadda da shi ba, a kawo wani. Kenan saboda an yi wa manzon Allah wannan kalubalen, sai ya bar imani da Allah, ya aje Qur'ani, ya daina kiran mutane akan Qur'ani? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan shine, dan uwana, duk yadda zaka ji mai ƙalubale yana kalubalanta Qur'ani, yana cewa babu kaza cikin Qur'ani, da ka biye mai, kai asarar imaninka. Tunda aka fara da'awar Alqur'ani, tunda manzon Allah ya zo ya fara kira akan musulunci, suke wannan kalubalen. Kuma duk wanda ka ji yana cewa sai an kawo min kaza sannan in imani, to wannan dama Allah ya gaya maka kafiri ne, ba zai imani ba. Duk wanda ka ji yana cewa sai an zo da kaza, sai an zo da kaza cikin Qur'ani, kaji wai sai ka ji mutum yana kalubalantar mabiya Qur'ani, tambaya uku rak, in dai an ba da amsa su, to mun zama naku. Tambaya ta fi dubu an amsa mai, bai yadda ba. Wani ba na ja mai wannan ayar muka karanta ta, sai ya ce to menene sababin nuzulin wannan ayar? Waccan ayar ta gaba ce, ayar gaba da Allah subhanahu wataala yake cewa qul law sha Allahu ma talawtuhu.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدريكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبلي أفلا تعقلون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce qul, ka gaya musu, ma yakunu li, bai kamata a gaina ba, an ubaddilahu, in canza wannan alqur'anin, min tilqa'i nafsi, kawai ta karan kaina, saboda ra'ayin kaina kawai in ɗauki Qur'ani in ce na canza shi. Allah ya ce ka gaya musu bai taɓa yiwuwa haka ta kasance ba. To wannan aya ce da muka karanta, muka ce to kana, nace kana ganin cewar Alqur'ani yanzu waɗannan hadisan waɗanda manzon Allah aka ce nashi ne, kenan kana nufin ya canza Alqur'anin ne, shine dalilin da yasa aka kawo waɗannan hadisan? Yace a'a. Sai na ce to, sai da ya gane abin da ayar take magana, sai ya ce to menene sababin nuzulin wannan ayar? Sai na ce to ayar baya ita ce sababin nuzulin wannan ayar. Sun nemi manzon Allah ya canza Qur'ani, ko kuma ya zo musu da wani abin karatu, ko kuma ya canza abin da ke cikin Qur'anin. Allah ya ce to ga dalilin da yasa wannan ayar aka saukar da ita. Sai hakan ma sai ya ce ƙarya ne. To dan uwana, bari ka ji, duk lokacin da ka ce sai ka gamsar da al'umma sannan ka samu nutsuwa akan addinin ka, babu ranar da za su gamsu.
Annabi Muhammad da ya zo yake karanta mutane Alƙur'ani, ya karantar da mutanen duniya, amma Allah subhanahu wataala ya gaya mai ya ce, innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Na'am.
وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce ƙul, Allah subhanahu wataala ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Kai Annabi Muhammad, kai fa baka iya shiryar da wanda kake son shi. Allah ya ce walakin, sai dai Allahu, Allah shine wanda ya hadi mai yasha'u, yake shiryar da wanda ya so ya ga dama. Kuma ashe lokacin da mutum ya zo yake yin wa'azi, kawai shi yana yin wa'azi ne wanda Allah subhanahu wataala ya so shi da shiriya, ya so ya ganar da shi, kawai sai ya kama ya ɗauka yayi. Dama Allah subhanahu wataala ya gaya mana wannan, ya ce faman yuridillahu ay yahdiyahu yashraha sadrahu lil islam wa man yuridan yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harijan ka'annama yas'adu fis sama. Allah ya ce faman yuridillahu, wanda Allah ya yi nufin sa, ya yi nufin ay yahdiyahu, ya shiryar da shi, to Allah ya ce ya sharaha sadrahu lil islam, sai ya yaye kirjinsa domin miƙa wuya ya musulunta. Sai kaga da an karanta dokar Allah kawai yayi imani ya ɗauka. Sai Allah ya ce wa may yuridan yudillahu, wanda kuma Allah ya nufin ya batar da shi, sai Allah ya ce ya ja'al sadrahu dayyiqan harijan ka annama yas'adu fi sama, sai ya sanya kirjinsa ya kuntata ya takura. Allah ya ce duk lokacin da aka ce ga gaskiya, sai ya ji ka annama yas'adu fi sama, kamar wanda yake ƙoƙarin takawa ya hau sama. Kaga bakin ciki ya karu. To a matsayinka na mai imani, ka gamsu cewar Alƙur'ani ya isa addini, to ka yadda. Amma in kana so ka ga wai sai duk duniya ta gamsu sannan za ka yi, Allah ne fa ya gaya mana fa, ya ce huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basirun. Allah ya ce Allah shine wanda ya halice ku. Wannan rayuwar da kuka ga muna yi, Allah shi ya halice mu haka. Daga cikin mu akwai muminai, akwai kuma kafirai. Ba zai taɓa yiwa a ce yanzu cikin duniya gaba ɗaya kowa ya zama musulmi ba, kowa ya zama mai imani, kowa ya bi abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa, sannan kuma kowa ya tsara dokar Allah. Ba zai taɓa yiwa ba. Sannan kuma ba zai yiwu a ce duk duniya kowa ya ƙare, yanzu kafirai ne kawai suka rage ba. Ba zai yiwu ba. Saboda haka abin da nake so in ja hankalin al'umma a nan, ka kwantar da hankalinka, gaskiya tana cikin Ƙur'ani. Kar ka yadda wai wata shubuha ta wani malami ko wani mabiyin hadisi ko wani wanda bai yarda da Qur'ani ba ya sa wai ka ji rauni ko ka ji shakka Alqur'ani, bayan Allah ya gaya mana a sura ta 2 aya ta 1 ya ce alif lam mim zalika.
ألف لام ميم.
Na'am.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce alifun lamun mimun. Allah ya ce zalikal kitabu, wancan littafin, la raiba fihi, babu shakka a cikinsa, ba kokonto. Kai kuma sai wani dalilin wani malami, ga Allah subhanahu wataala ya gaya ma duk komai yana ciki a cikin addininsa, komai yana ciki, sai kuma wanda shi ba a cikin Alkur'ani yake ba, ba a cikin gidan yake ba, kuma yake leƙowa ta windo yake ce ma babu abu kaza a ciki, kuma sai ka yarda da shi. Me Qur'anin ya ce babu shakka, shi kuma ya zo ya ce akwai shakka, saboda ai ba ai tafsirin kaza ba. Shine ma suke jawo wata aya suna cewa huwa allazi anzala alaykal kitab. Allah ya ce zalikal kitabu, wancan littafin, la raiba fihi, babu shakka a cikin sa ko kokonto. Duk wanda ya kokonton Alqur'ani ko da so ɗaya, ka ji a ranka cewar kana kokonton Alqur'ani ba gaskiya ba ne ba, ko akwai wani da abu na addini da babu cikin Qur'ani, to kayi rauni akan imaninka, sai dai ka koma ka istighfari. Bayan Allah ya ce babu shakka a cikinsa, sai ya ce hudan, shi Alqur'ani shiriya ne, lil muttaqina, amma ga iyakacin waɗanda suke tsare dokokin Allah. Allah ka tabbatar da mu a cikin su. Ashe lokacin da ka zo kake da'awa ko kana kan tafiya Alqur'ani, wai ka gane cewar sai ka gamsar da wane ko wane ya dawo ya bi daidai sannan zaka gane cewar kai din akan gaskiya kake, to babu ranar da zaka tabbatar da haka. Allah ya tabbatar mana Qur'ani gaskiya ne, sannan kuma musulunci shine addinin sa, sannan kuma duk wani abu da mutum zai zo ya tuhuma, in dai aka samu wata ibada wanda babu ita a cikin Alqur'ani, to Allah bai ce kai ba. Ga wata dai ibada ana yin ta, Kuma Allah bai bada umarnin a yi ta ba a cikin Alƙur'ani, to ɗan uwana, ka sha kuruminka, wannan abun ba ibada ce ta Allah ba, Allah bai saka kai wannan abun ba. Ka ajiye wa masu kaya kayansu kawai, ka ɗauki abin da Allah subhanahu wataala ya baka umarni a cikin Alƙur'ani ka yi, a nan ne mafita take kawai. Duk wata doka da za a kawo wajen Ƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da cewar duk wani abu da kake nema na addini yana cikin Alƙur'ani. Yanzu mutanen da suke cewa a kawo musu adadin raka'o'i, wai kafin su je kan adadin raka'o'i a cikin Alƙur'ani, ba sun tsallake wasu abubuwa da suka ƙaryata ba? Allah ne fa ya ce alwala, ya kawo ayar alwala ko bai kawo ba? Ya kawo ta, zaka karanta ta, ka ja ta, ka fassara ga abin da Allah ya ce a yi in an zo alwala, amma kuma ya ƙaryata wannan ayar, kuma wai ya tsallake wannan ɗin, wai ya tafi yana cewa a kawo mai ayar raka'o'i. Kaga dama ɗan iska ne wannan. Ga aya ta alwala fa bai yadda da ita ba, ya ƙaryata ayar da ta ce a alwala. Allah ya ce idan ka zo alwala ka wanke fuskarka, ka wanke fuskarka, ka wanke hannayenka, ka shafi kanka, ka wanke kafafuwanka. Ya ce a'a Allah, baka iya ba. Idan ka zo kafin ka yi wannan ka wanke fuskarka, sai ka wanke hannunka sau uku sannan, saboda sunna. Bayan nan ka shaƙi hanci, ka kuskura baki. Duk wannan fa malamai ne suka kawo fa, kuma duk duniya babu wani hadisi, babu wani hadisi da zai kawo ma wannan abun ya ce ma wai an samu daga manzon Allah. Sai dai fikihu ne yake kawo irin waɗannan abubuwan. Malaman fikihu, malamai ne fa suka zauna suka shirya wannan abun. Malaman da suka zo su da mu gaba ɗaya muna nan cikin duniya ne, Allah ya tashe mu ne don mu ibada. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Saboda me?
ما أريد منهم من رزق.
Na'am.
وما أريد أن يطعمون.
Na'am.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma khalaqatul jinna, ban halicci aljani ba, wal insa da mutum, illa liya'budun, face dan su yi bauta ta kawai. To kuma bautar nan Allah ya ce a cikin Alƙur'ani za a ganta, kuma a ciki komai yake. A cikin Alƙur'anin ne za a gano yadda za a yi ibada, amma kuma da aka zo wajen ibadar, kowa ya yarda Allah ne ya halicce shi, baya tantama. Kowa ya yarda Allah ne ya halicci abin da yake ci, bai gardama ba. Kowa ya yarda Allah ne ke saukar da ruwan sama, shi zai kawo zafi, ya kawo sanyi, ya kawo duk wani yanayi. Idan baka da lafiya, Allah ne. In ka samu lafiya, Allah ne. Ka yadda in ka je kasuwa ka samo kuɗi, daga Allah ne. In ka rasa ma, daga Allah ne. Amma wai yadda za a yi wa Allah ibada ne baka yadda Allah shi kaɗai ne zai tsara ba. To duk wanda ya yi wannan, kai ɗan uwana, ina kai ina wai gardama da wannan? Ka san ɓatacce ne. Wanda ya yadda fa duk wani abu na duniya Allah ne ke yi, amma wai abin da za a yi wa Allah ibada ɗin, shi fa ya ce za a yi mai ibadar fa. Shi ya ce shi ya halicci ɗan adam ɗin, kuma ya ce ala lahul khalqu.
ألا له الخلق والأمر. تبارك الله رب العالمين.
Allah ya ce ala, ku saurara mutanen duniya, shi Allah nan da ya halicce ku, kuma ya ce bai halicce ku ba sai dan ku bauta mai, ya ce lahul khalqu, halitta tashi ce. Kowa ya yarda Allah ne ke halitta. Allah ya ce wal amru, haka nan umarni na ibada shi ma Allah ne ke bayarwa. Amma wai sai yanzu malami ya samu wata kwana ya fake, ya je ya rubuce-rubuce ya ce daga manzon Allah, kuma bayan Allah ya ƙaryata su ya ce manzon Allah bai ba. Allah ya tabbatar mana waɗannan maganganun da ake cewa manzon Allah ya yi, Allah ya tabbatar bai ba. Kuma ya ce idan an samu wani takadari ya samu wata kwana ya ce ya rubuce-rubuce ya ce daga manzon Allah ko daga Allah, Allah ya ce shi ɗin ɗan wuta ne. To kai kuma ɗan uwana, yaushe za ka zauna wannan mutumin ya shagaltar da kai wanda Allah ya mai sitam, ya ba shi shaida cewar ɗan wuta ne? Allah ya tabbatar mana wannan surutan da ake cewa manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce, shi ɗin bai faɗa ba. To yanzu su malamai da suke cewa manzon Allah ya faɗa, da shi Allah da yake cewa manzon Allah bai faɗa ba, shaidar wa za mu ɗauka? Wa za mu yadda da shi? Allah nan da ya ce bai ba, ina ne za mu je cikin Suratul Alaq? Kafin mu je Alaq ɗin, cikin Suratul Haqqa, Allah mai girma da ɗaukaka, Allah subhanahu wataala yake cewa walau taqawwala alaina ba'd
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Ba shakka. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce walau taqawwala alaina, da a ce Annabi Muhammad yayi wasu zantuttuka akan mu, ba'd al-aqawil, sashin surutai, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, kuma ba Allah ne ya ba da wannan umarnin ba. Allah ya ce la akazna minhu bil yamin, da mun kama shi da dama, shine mai ƙarfi. Bayan mun kama shi, Allah ya ce summa laqata'na minhu alwatin, sannan za mu yi tsintsinke masa laka. Sai Allah ya ce ku musulmai mu'mine da kuke tare da manzon Allah, duk yadda kuke son sa, Allah ya ce fama minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin ku anhu hajizin, wanda zai iya tseratar da manzon Allah a yayin da Allah ya kama manzon Allah. Kaga Allah ya ba da shaidar cewar waɗannan surutan manzon Allah bai ba. Allah kuma ya ba da shaida ya ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Lalle kai manzon Allah, Allah ya ba da shaida cewar manzon Allah ya kira mutanen duniya akan hanya madaidaiciya. Kuma wannan Alqur'ani ya ce wa anna haza siradi, shine hanya ta madaidaiciya. Allah ya ce fattabi'uhu, ku bi shi. Malam, ba kwana za a yi ba ne? Eh, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fa da ya ji, kuma gashi Allah ya ce ya kira mutane akan hanya madaidaiciya, ya ce kuma wannan shine titi na, ya nuna Qur'ani ya ce shine hanya ta madaidaiciya. Kuma Allah ya ce manzon Allah bai yi waɗancan surutan da ake cewa yayi ba. Bayan nan kuma sai Allah ya ce to wanda ya zo ya ce manzon Allah ya yi waɗannan surutan, ya zo ya rubuta ya ce daga manzon Allah, shi kuma sai Allah ya ce ɗan wuta ne. Allah ya ce fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna haza min indillahi liyashtaru bihi samanan qalilan. Allah ya ce fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yakasibun. Allah ya ce fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim, azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannayensu, summa sannan yaquluna haza min indillahi, su ce daga wajen Allah ne. Ko da baka ce daga wajen Allah ba ne ba, idan dai ka ce na addini ne, to ka ce na wajen na Allah ne. Saboda me? Idan an yi addini, waye zai biya wannan addinin? Duk malami idan ya je ya fake ya rubuta littafi ya ce na ibada ne, ƙarshe dai bashi da wuta, bashi da aljanna. Idan ka gama aiki da wannan littafin, zai ce Allah ne zai baka lada. To Allah ya ce duk wanda ya faɗa haka, ya zo ya rubuta littafi ya ce na addini ne, Allah ya ce wannan mutumin azaba ta tabbata a kansa. Allah ya ce wa wailul lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata a gare su saboda abin da hannayensu suka rubuta. Allah ya ce wa wailul lahum mimma yakasibuna, kuma azaba ta tabbata a kansu saboda abin da suka tara na laifi. Kenan yanzu duk wani malami da zai zare maka ido ya ce ga bayanin manzon Allah, kuma a duba a ga ba Qur'ani ba ne ba, to wannan mutumin kafiri ne wanda ya kafirce wa dokar Allah. Bayanin manzon Allah yana cikin Alqur'ani, yana cikin Alƙur'anin, yana nan, Allah ne zai bayanin. Saboda haka ƴan uwana, ina ƙara jan hankalinmu, dan Allah kar mu yadda wata shubuha ta wani malami, wani soki burutsunsa, duk yadda zai zo ya ta zage-zage, yana faɗe-faɗe da wani waɗansu maganganunsa, ya ce babu kaza cikin Ƙur'ani. Dan Allah ko a jikin takalminmu kar mu ji cewar wai yana da wata hujja da zai sa ya raba mu da Alƙur'ani. Kar mu ji cewar wai a jikin takalminmu ya faɗi wani abu na hujja da zai sa wai mu bar Ƙur'ani mu kama wata tashar daji, wanda idan mun kama, bayan mun gama wannan littafin, watakila ma sai rayuwar mu ta ƙare, sannan wani ya bugo nashi ya ce kuma wanda bai san wannan ba ɗan wuta ne, kwata-kwata ma bai da addini. Shi kuma ga Ƙur'ani tilo wanda ya gagari farkon duniya kuma ya gagari ƙarshen duniya, babu wanda ya isa ya gama da Alƙur'ani. Saboda haka ƴan uwana, wannan ita ce nasihar mu a taƙaice. Mu yadda Allah ya gaya mana, babu shakka cikin Qur'ani, wannan addinin da muke na musulunci shine gaskiya. Duk wata ƙungiya da ka ɗauke ta, to ka fita daga cikin tsarin Allah, zaka je ka kai kanka cikin halaka ne. Qur'ani shine littafin addinin musulunci, addinin musulunci kuma shine addini a wajen Allah. Allah ya sa mu dace. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الحمد لله.